Mana shi kai.
To ai ƙara maimaita.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka alkawarta muku, ko da yake na sa kayan buzu sai in yi tunanin uwa buzun zan yi ko, to ba buzu zan yi ba, Hausa ne. Shirin nan da muke gabatar muku da shi kuma mun muku alkawarin cewa a wannan satin za mu ci gaba da gabatar da shi. To insha Allahu yau ma mun dawo, kuma mun dawo ka'in da na'in domin ku ji shirin inda muka ɗora. Filin mata aure, yadda muka alkawarta cewa in Allah da za mu yi ƙoƙari mu ga mun rage gwagwaran social media kuma mu yaƙi da tuzuran da suke social media, domin wannan hanya ce wadda muka samu ƙarfin gwiwa daga gwamnatoci, ko kuma in ce mun samu wasu tallafi daga wasu jihohi wanda sun ji daɗin wannan program na ansa wayoyi da dama, saboda suna ganin wannan program a inda suke. To yau ma kamar yadda muka gaya muku dama akwai wata Hajjaji Makatu kabban ba da sata ansa, wani ya zo ya ce kai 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 kai, wob wob. To kafin ku ji sallama daga bakinta, na san mutane yanzu suna dakon su ga daga ina za ta biyo, daga hagu za ta biyo ko daga dama za ta biyo. Kun ga dai sama da ƙasa babu ita ko? To a shirya don wannan karan. Yauwa, bayan tukwici na sai an bani na goro, sannan kuma sai an bani na kaji. Aha, sallama daga bakin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masoyanmu, da fatan kun wuni lafiya. Ina yi muku barka da warhaka. Sannan muna ƙara godiya da bibiyanmu da kuke yi. Allah ya ban mu tare, ya ban mu da ku, kuma Allah ya ƙara ƙauna da soyayya.
To ganin yadda muke gabatar da wannan program, musamman yadda kika zo kika cika sharaɗoɗi da sharaɗa da ake bi domin wannan gabatar da wannan shiri. Me ya kaki wannan shiri da kike neman mijin aure, ko kuma ya sa kike son kiga kin yi wub da wani, domin wannan ya halatta kuma ba wani abu ba ne?
Na rantse da Allah na manta.
To ai sai ki bayani kamar irin mijin da kike so da kuma a'a kin taɓa yin aure ko kuma wani abu, sai ki mana bayani.
To da farko dai ina son mijin aure kuma, amma sai dai gaskiya kyakkyawa.
To zan fa ba da sata ansa amma ƙarasa.
Ɗan wanka, in na ce kyakkyawa ai kun fahimci kalan wanda nake so ko? Mara jiki sosai, sannan kuma mai ɗan jiki ba sosai ba. Mai gemu, kun san yanzu an fi son mai gemu, mata sun fi son mai gemu, wai shine ni ma nace bara in yi irin na 'yan mata. Mai ɗan gemu nake so, mai ɗan kyau, kuma wanda bayi da saurin fushi.
To sai ki gaya mana kin taɓa yin aure ko kuma a'a, yaya abin yake?
A ni na taɓa yin aure, gara in faɗi gaskiya, na taɓa aure, ko ba gaskiya ba masoyanmu? Ni na taɓa aure. To amma ina son ɗan daidai matashi dai daidai kamar ni.
To wasu kuma bayan sun yi auren ma ko kuma ya ne suna son su ga kuma mai 'yan kuɗaɗe a hannu. Yaya abin yake, ke kuma ya kike buƙatar sai kaso?
Eh Gaskiya mai ɗan kuɗi kuɗi, dan ka san talauci ai annabi ya ce mu nemi tsari da shi. Kaga ba za a ce maka talaka ba, mai ɗan kuɗi dai.
To ai kin san an ce akwai
Kyau da kuɗi ya fi tafiya.
Zai wahala kuma ki samu biyun da kyau da wannan, wanda ki samu mummuna da kuɗin.
Kai dai gara dai mai ɗan kyau da kuɗi. Na nuna ma ƙawaye na, ko ba haka ba?
Na zuwa tilin kenan.
Yawwa. Wanda in an gani ba a
To gaskiya ki gaya mana kuma ke kuma yanzu akalla mai shekara nawa, kuma ke kuma shekara ki nawa?
Ni shekara ta 29, kuma ina neman mai irin kamar 32 haka ko da 5. Kai ya dai ya wuce haka.
To kun dai ji. Sannan kuma a karatu ina aka tsaya, an yi diploma ko secondary ko kuma ya iya abin? Kin san wasu sai su ta damuna da tambaya ya karatu ya kaza, bayan ga tambayar lokacin ba su rubuto ko kuma an yi wannan ba.
Yanzu duk mai son cikakken bayani a kaina ya bari sai idan ya zaɓe ni, yana ya ga zai iya yin wub da ni, za mu yi wub da juna, wannan kuma tsakanina da shi ne, kaji sai ka zo mu daidaita.
To duk da cewa akwai comment gashi nan gasu nan da dama da suke ta turowa.
Mun gode.
Na ga kin samu waɗanda suka yi wuf, amma kuma akwai tukwici da ya kamata a bayar. Da farko akwai na data, kuma akwai ɗan haɗe-haɗen da ba a rasa ba ko?
Insha Allah.
To nawa ya kamata a bayar dai a yadda kike haka?
Ko kuma bara mu ji daga bakin masu kalla mu ga nawa ya kamata. Ku dama ku kuka saba yankewa. Sannan kuma akwai mutanenmu waɗanda suke Algeria da wanda suke Niger, Saudi Arabia, Ghana, Ethiopia. Kina sha'awar tsallakawa wani ƙasa bayan Najeriya ko kuma?
Gaskiya ina sha'awar tsallakawa.
Ko da boda ne?
Ko da dai in ɗan tsallaka dai, ko ba nisa, irin dai ɗan menene ni sunan garin nan, tunamin.
China?
Ba China ba.
Kamaru, Niger?
Ba Nijar, Nijar nan nan kusa.
Au, kamar irin su Algeria, Cote d'Ivoire.
Yawwa, eh, kamar dai suna.
Ghana.
Eh.
To duk suna nan. To fa ga kuma wannan. To ke kuma a Kano kike ko kuma a ina kike?
Ni ina Kano.
Kano.
Ina nan a Kano. A
Kan ba da sata an san ce wannan unguwa kuma wani ko da hoton ki zai ta yawo.
Banda wani unguwa, ina dai Kano.
To akwai Hassan Abdulrahman ya ce, "Assalam, ina muku fatan alkhairi daga Hassan Abdulrahman mai citta, tsohuwar kasuwa, layin Tsangaya."
To Hafsa, muna godiya.
Fatasko. Ba Hassan, Hassan ne ba Hafsa ba.
Hassan ne, okay, Hassan.
Local Government, Yobe State. Ya ce, "Baby, ku tashi lafiya." To ga wani ya ce 100K. Usman Tijjani ya ce ya kamata a bada tukwicin 100,000.
Na
A tukwici yayi yawa, gaskiya yayi yawa, ko ba haka ba?
Ya yayi yawa gaskiya.
Ina laifin 105 ko 90.
Yawwa. Ɗan saffa saffa ne. Kai ka kai har 100.
To gaskiya saboda abin da ya sa da muna ba da lambar waya kamar yadda kowa ya sani lokaci guda. To an samu wata matsala, za ka ga mutum ya ta doko waya ba gaira ba dalili. Naira ɗarinsa kenan ta rage a ciki, shi bai shirya ba. Akwai kuma ƙarami mai muryan manya. Ɗan ƙaramin yaro yake ja, "Salamu alaikum." Allah wallahi. Gana ci a waya ɗan.
Wallahi.
To kin ga idan aka sa wannan sharɗan, to mutum ya cika ya san ba wasa ko?
Eh, gaskiya.
Kuma ba za ki ga kin samu masu yan free call ɗin nan ba. Akwai wanda kamfani ke ba su bonus. Wanda su dama aikinsa a doka waya. Doka waya, doka waya.
Wallahi su hana ka saka.
Yawwa, to saboda kin ga duk irin nan, kun ga mun wuce wannan shafin.
Gaskiya.
To za a sa tukwici 10,000 kamar yadda muka saba.
Yawwa, ɗan daidai.
Shine kuɗin data ta. Kin ga an tsallake masu wannan free call ɗin. Wanda ya san dama free call yake ba zai iya wannan ba.
To
Sannan kuma kafin mu gama live ɗin, idan mun samu wanda ya yi success ko kuma ya yi successful, za a iya yi domin mutane masu kallo ba sai an gama ba. Wani sai yana gida yana bacci, ita ma ta samu mijinta, biki ma an sa rana. Kawai ka ji ana da Allah wannan ka a turo hoto.
A'a,
Wadda aka yi kaza, wadda aka yi kaza ɗin nan. To amma akwai wadda aka sa in yi rawa fa. Aka ce yaron Dangote ne ni waye, na ce a to ta bayu ba ta bayu ba.
Wai kai rawa?
Ba wai ai rawa ba. Cewa i yana ciki, bayan kuma dama an turo 10,000 an rufe shafi an ba da ita. Sai ce ina wannan live da na gani shekaran jiya, na ina cin kaji na gani kaza, ni ne yaron Dangoten nan. Ce a mai gida sannan kadi. Yace ai ga ta, nace ba ta bata bayu ba. Ko ba haka ba? Tunda an ba wani an bashi lamba, nace to bata bayu ba.
Gaskiya.
Aka sake sabon lali. To abu dai da rabo kuma Allah ya yi shi din ne sai aka yi wo. To yanzu za mu gaya muku cewa za a ba da tukwici, kuma mutum yana nan kaga ya gani, ko da ya zo yana kalla bayan mun gama magana ya san ta ƙare.
Eh, gaskiya ne.
Ko ba haka ba? 10,000, you must pay 10,000 naira.
10,000 naira. Eh,
Kuma one ake so, every one person, no two, no three, no four.
For one Yes.
Eh, for one person. One person 10,000, yawwa.
10,000 for one Yawwa.
One person.
Yes.
One na wa bal shi ana person person. To duk da dai ga sunan mutanen mu da muka saba suna ta faɗa abu a albarkacin bakin su, wasu mun karanta, wasu kuma sai an dan jinjima, wasu kuma lokaci ne da yanayi ba zai sa mu samu dama ba, amma muna tare da ku a koda yaushe.
Suna ta comment, Insha Allah.
Ku ci gaba da kasancewa da mu. Kuma ga nambar wayan mu na WhatsApp wanda ta nan ne za ka yi magana yadda ka ganta ba a zaune.
WhatsApp only.
Yawwa, wasu suna ganin wai su ce wai ka kawo wata a zaune gurguwa ce ko ya diga ta a tsaye take.
A tsaye nake.
Yawwa.
A tsaye nake daram da ƙafafuwa.
Yawwa.
Ba gurguwa bace.
To kuna da ji ko kuma kun gani. Sannan kuma akwai Abba Sani ya ce shine ai yake amsawa. Masha Allahu. To ga sunan dai da dama. Ga sunan da dama mun ga sako. Zo ki sallama da masu kallo, sannan kuma za mu jira dakon wanda ya tsallake sikirinin.
To, masu kallo, mun gode, muna godiya sosai. Ku ci gaba da bibiyar mu, ma za mu kasance tare da ku har abada insha Allah. Ku saurare mu a karin watan baki. Na gode, bye bye.
To, kada dai ku manta, kun san yadda muke ba da number WhatsApp ta yadda za ka bi ka ba da reply, ita ce 08067009999. Za ku yi magana ta WhatsApp. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.